Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminci TV, tashar da ke kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da alaƙa da addini domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A cikin wannan shiri mai tarin albarka na darussa daga hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadisinmu na yau hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: idza jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin wa yunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir. Manzo Allah ya ce idan Ramadana ya zo, Allah ta'ala yana sa a buɗe ƙofofin aljanna baki ɗaya, a kulle ƙofofin wuta baki ɗaya, kuma a ɗaure shedanu. Sannan Allah yana sa mai shela, mai kira ya dinga shela, yana kira yana cewa: ya kai ma'abocin alkhairi, ka kusanto, ga lokacin alkhairi ya zo; ya kai ma'abocin sharri, ka takaita, yanzu ba lokacin sharri ba ne ba. Idan muka duba wannan hadisin, ya yan uwa, hadisi ne wanda yake cike da darussa waɗanda suke masu tarin yawa. Daga ciki akwai bayani game da daraja da falala na watan Ramadana, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin rahmarsa gaba ɗaya ya kuma kulle ƙofofin azaba, ba don komai ba sai don girman abin da yake tattare da wannan wata na Ramadana, wato azumi. Wannan zai ƙara tabbatar da cewa azumi ibada ce wadda take mai girma, ibada ce wadda take mai daraja, ibada ce wadda take mai falala, domin ga wani tagomashi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi na rahma da jin kai ga bayi, ta yadda ake buɗe ƙofofin rahma ga baki ɗaya a cikin watan da kuma yadda ake kulle ƙofofin wuta ga baki ɗaya a cikin watan. Sannan Allah ta'ala yana sa a ɗaure shaidanu daga cikin aljanu waɗanda suke tsoratar da mutane, suna firgitar da mutane, suna cirewa mutane nutsuwa, ba don komai ba sai don bayi su samu damar kwanciyar hankali da bautar Allah subhanahu wa ta'ala cikin aminci da nutsuwa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yakan sa mai shela, mai kira daga cikin mala'iku ya dinga kiran mutane nau'ika guda biyu. Nau'i na farko shine ma'abocin alkhairi, ya bagi alkhairi aqbil, ya kai ma'abocin alkhairi, mai son aikata alkhairi, mai aikata alkhairi da dukiyarsa, mai aikata alkhairi a cikin mutane, Allah ya ce ka kusanto domin ga lokacin alkhairi ya zo. Watan Ramadan wata ne wanda yake na alkhairi, wata ne wanda yake tattare da alkhairi. Alkhairi yana shiga rayuwar bayi ga baki ɗaya, mu'amalarsu, zamantakewarsu, cinikayyarsu. Idan muka duba yadda al'amuranmu suke tafiya a yau, za mu ga da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu alkhairi ne ta hanyar kyautata wa juna, ta hanyar yadda muke gabatar da alkhairi wa junanmu. Za ka aikata alkhairi, komai ƙanƙantarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da abin da baka yi tsammani ba. Za ka kyautata wa mutum ta hanyar yaye masa damuwa, aikata alkhairi ne. Za ka kyautata wa mutum ta hanyar sa shi farin ciki, aikata alkhairi ne. Za ka kyautata wa mutum ta hanyar ciyar da shi, aikata alkhairi ne. Za ka kyautata wa mutum ta hanyar taimakonsa, aikata alkhairi ne. Za ka kyautata wa mutum ta hanyar daidaita farashi a cikin abubuwan da yake buƙata don ya ji daɗin rayuwarsa, ya ji daɗin bauta, shi ma wannan aikata alkhairi ne. Idan muka duba a yau, 'yan kasuwa suna da daurin da za su iya takawa a irin wannan alkhairi ɗin, domin watansu ne wata na alkhairi. Ina ma dai za ku tausaya wa al'umma a lokacin Ramadan, ku rage kayan masrufi, abin da al'umma suke buƙata. Duk wani abu da mutum zai buƙata a lokacin da ya ibadar azumi, ku rage masa farashi, ku nemi kusancin Allah da wannan rage farashin, ku nemi gabarar Allah da wannan rage farashin, ku roki Allah ya sa muku albarka a cikin kasuwancinku da wannan rage farashin, ku roki Allah ya ƙara inganta muku dukiyarku da wannan rage farashin da kuka yi. Ba ƙaramar alkhairi da albarka za ku samu a kasuwancinku ba. Allah zai bunƙasa muku kasuwancinku, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaukaka muku dukiyarku. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi muku kyakkyawar addu'a, ya ce dukkan ɗan kasuwan da ya sauƙaƙa wa al'ummata a wajen cinikayyarsu da wajen siyan kayansu, Allah subhanahu wa ta'ala ka sauƙaƙa masa. Haka dukkanin wanda ya takura musu, Allah subhanahu wa ta'ala ka takura masa, ka cire albarka da alkhairi a cikin zuciyarsa, a cikin dukiyarsa. Na tabbata a matsayinka na ɗan kasuwa wanda yake siyar da kayan masarufi, yake siyar da shinkafa, yake siyar da masara, yake siyar da gero, yake siyar da taliya, yake siyar da makaroni, yake siyar da siga, yake siyar da kayan lemo, yake siyar da dukkanin abin da al'umma ke buƙata lokacin azumi, za ka so ka kasance cikin addu'a farko cewa in ka sauƙaƙa Allah ya sauƙaƙa maka. Ba za ka so ka kasance cikin addu'a ta biyu cewa in ka ƙuntata Allah ya ma abin da ya dace da kai ba.
Duk wannan yana daga cikin alkhairin da aka ce ya kai ma'abocin alkhairi matso. Kar ka kasance mai uzura wa mutane, kar ka kasance mai tsananta wa mutane, kar ka kasance mai ƙara wa mutane farashi. In kai haka, ka shiga cikin waɗanda aka ce ya bagiyar sharri aqsir, ya ma'abocin sharri ka takaita. Uzura wa mutane sharri ne, ƙara musu farashi a lokacin da bai kamata ba sharri ne, ɓoye kayan da suke buƙata a lokacin da suke buƙatarsa sharri ne. Duk waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.